Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Lamin Raj, wallafar Sadiya Muhammad Lima. Bayan mun gama cin abincin ne nace ta koma ɗaki, ina zuwa. Waya na kira, suka zo suka kwashe kwanukan da muka ci abinci, na rufe ƙofar na dawo ciki. Sanin Daddy na da keys ɗina kuma kowane lokaci yana iya shigowa. Hakan yasa na ɗauki akwatinta na saka a cikin wardrobe ɗina, na dawo kusa da ita na zauna. Na ce, "Fatima, zan miki tambayoyi, ina so ki faɗa min tsakaninki da Allah, saboda har ga Allah wallahi aurenki nake so na yi, ba zan cutar da ke ba. Abin da kika gana miki tun daga hotel zuwa yanzu, kawai ɓacin rai ne yasa na yi haka. Ki yi haƙuri, ba zan sake ba insha Allah." Kallo na ta yi da kyau, ta ga babu wasa ko ƙarya a kalamaina. To kawai ta ce min tana gyara kwanciyarta. Ya ce, "Fatima, me yasa kika kashe wayarki? Ina kika tafi ba da izini na ba? Wane ne ya ɗauke ki a mota? Sannan kuma ina so ki cika alƙawarin da kika ɗaukar min na cewa idan mun ƙara haɗuwa za ki bani tarihin rayuwarki." Harara ta galla min, ciki ciki take magana tana faɗin, "Munafiki, an ƙi a faɗa maka gaskiyar." Na ce, "Ba za ki faɗa min ba sai na ɓata miki rai?" Dan dole ta gyara zama ta ce, "Ni ban kashe wayata ba, illa layin ne ya samu matsala na taune ne flushing ɗinsa." Ya ce, "Saboda baki da gaskiya ko?" Ta ce, "Saboda haka shine ya fi zama alkhairi a gare mu kawai." Kallanta na ɗan lokaci ina son gano gaskiya. Sai ta kalle ni ta ci gaba da cewa, "Fitar da na yi ɗazu na gaji da zaman kaɗaici ne. Gashi ban da layi, shine na fita neman inda zan sayi layi. Sai mutumin nan ya ganni ina neman abin hawa, ya ɗauke ni, ya ce duk inda nake son zuwa zai kai ni, har na gama ya dawo da ni." Na ce mata, "Ki rantse da girman Allah babu abin da ya shiga tsakaninki da shi." Ta ce, "Na rantse da girman Allah, ya riƙe min hannu kaɗai, sannan kuma na yi masa kiss." Ai ban san lokacin da na bige mata baki da bayan hannuna ba, na ce, "In sake jin kin faɗi magana makamancin wannan." Kwafa ta yi ta ce, "Ba kai ne kace na faɗi gaskiya ba?" Na ce, "To ina sauraron ki, saura kuma amsa ta ƙarshe. Kamar yadda na faɗa maka, sunana Fatima Muniru Zuru. Iyayena haifaffen garin Bedi ne da ke ƙaramar hukumar Zuru da ke jihar Kebbi. Kamar yadda mahaifiyarmu Maimuna, wacce muke kira da Ima, ta bani labari, auren soyayya suka yi da mahaifina, wacce matakin karatunta iya aji 7 ne nasu na da. Mahaifina kuma har Teachers College yayi, wanda ya samu aiki da Primary Board a matsayin headmaster na Model Primary School. Suna zaune lafiya a family house ɗin su baba. Duk da ginin laka ne ɗaki ɗaya, har suka shekara ko ɓatan wata Ima ba ta taɓa yi ba. Sai gori da habaici ya tashi matan ƙanne da yayyan babana suke mata, saboda babban gida ne, suna da yawa sosai. Tun abin na damunta har ta bar wa Allah komai. Sun cika shekara 5 da aure ne, wata rana ya wuce wurin aiki, ita kuma ta fito neman niƙan garin tuwo na yamma, sai ga wata mata da yarinyarta wacce ba za ta wuce shekaru 7 ba suna tafiya, suka yi mata sallama suna tambayar wani gida. Ima ta yi musu kwatance, matar ta yi godiya, ta ce da yarinyar, "Mu tafi ko?" Yarinyar ta ƙi tafiya. Juyin duniya mamar ta yi, amma ta ƙi tafiya, gashi ana kwala rana. Baba mai niƙa ya ce da ita, "Yarinya, ki tausaya wa kanki mana. Irin wannan rana da ake kwalawa, ki bi mamanki ku tafi." Sai cewa ta yi, "Babu inda za ni sai na taimakawa wannan matar." Jin haka duk muka yi mamaki. Sai mai niƙa ya jawo ta gefe yana tambayar ta wani irin taimako kuma. Ta ce sai babana ya zo za ta taimaka wa Ima. A lokacin babu waya, sai mai niƙa ya ba mu shawarar mu shiga daga zauren gidansa, zai tafi makaranta ya taho da baba a kekensa. Yadda ya ce kuwa haka suka yi, nan cikin zaure suka jira. Ba an daɗe ba suka dawo tare. Bayan kowa ya nutsu ne sai yarinyar ta kalli Ima ta ce, "Dama akan matsalar rashin haihuwarki ne, baƙaƙen iska ne aka ingizo miki. Yanzu mafita ɗaya ne, mijinki ya siyo nama ɗanye yanka bakwai, farin goro guda bakwai da nono a wurin Bafulatana mai shayarwa, sai ya tafi bakin kasuwa, zai ga wani almajiri makaho kurma kuma gurgu, sai ya bashi dukkanin abin da ya gani, kada ya razana, kawai ya dawo gida." Ai kuwa farin ciki ya mamaye zukatansu. Baba ya amshe keken baba mai nika ya nufi kasuwa ya sayi komai yadda aka umarta, sai ya ba wannan almajiri. Abin mamaki sai ya ga mutum ya miƙe sumul yana ta yi masa murmushi idanu tar, ya ce, "Malam Muniru, insha Allah yanda kai sanadin shiga na farin ciki, haka iyalanka za su kasance daga rana mai kamata yau."
Shikenan wai ya nemi almajirin sama ko ƙasa, ya ɓace masa ɓat a cikin kasuwa, haka ya dawo gida inda suke. Garin magani kulle uku ta bayar, wai za a ɗiba a zuba abinci, ruwan sha da kuma ruwan wanka na kwanaki 3. Godiya babana ya yi musu, suka ce idan buƙata ta biya yanka jan zakara tare da turmin atamfa mai ratsin ja a bawa mai takaba sadaka. Suka yi tafiyar su kuwa Ima da baba suka ɗauki niƙan zuwa gida. Yadda ta faɗa min a daren ranar bata samu bacci ba saboda yadda aka yi ta tsoratar da ita. Tun daga al'adan watan nan Ima bata ƙara yi ba sai ga ciki. Murna wurin 'yan uwa ba magana har aka haife ni na ci sunan mamar Ima wato Fatima. Na taso cikin gata da kulawar iyaye, 'yan uwa da kuma kakanni sai so na suke. Muna zaune lafiya. Shiru shiru ba a sake samun wani ciki ba har na shekara 3. Sai ga cikin 'yan biyu wanda ba su zo da rai ba. Rayuwa na ci gaba da tafiya har na shekara 5. Baba ya saka ni a makarantar da yake aiki. Tare muke zuwa mu dawo a tare. Shiru haihuwa dai har na kammala primary ina da shekaru 11 na samu na shiga JSS 1. Lokacin Ima na ɗauke da wani cikin. Murna wurina ba a magana, ko babu komai zan samu abokin magana. Na cika shekaru 15 Allah ya sauke ta lafiya ta samu ɗiya mace mai suna Habiba. Ni ce na mai da sunanta Hibba. Idan ina gida ni ce mai rainanta da komai nata. Har ta isa shiga makaranta aka sanya ta primary 1. Rayuwa na ci gaba da tafiya cikin daɗi da rufin asiri saboda lokacin damina baba na noma sosai ga ɗan albashinsa duk da iyali sun ƙaru amma yana iya bakin ƙoƙarinsa. Matsala ta farko da muka fara fuskanta shine Ima irin matan nan ne da ba sa godiya ga Allah, ba ta da haƙurin rashi ko kaɗan. Duk ranar da baba bai kawo nama ko kifi ba, kowa sai ya ji sa gidan nan har da iyayensa, a gabansu za ta ci masa mutunci sosai. Ina da ƙarancin shekaru amma na fahimci komai sannan ba na jin daɗin hakan. Ba ta da fahimta ko kaɗan, abu kaɗan ke saka ta fushi da ɓacin rai. Cikin ikon Allah sai ga wani cikin an samu. Ima na ta addu'a Allah ya sa namiji za ta haifo. Kwatsam sai ga ɗiya mace wacce aka sa wa suna Safiya, muke kiranta da Larai. Amma Ima ta tashi hankalinta sosai tare da ɗaukar karan tsana ta ɗora wa Larai, ita dole wai namiji ta so ta haifa. Daga lokacin ta tsari yin abubuwa kala-kala na ɓatawa baba rai har yayi mata saki ɗaya. Ai kuwa ta kwashe kayanta ta yi gidansu, ba tafi da ko ɗayan mu ba. Kullum tun asuba zan tashi, idan na yi sallah zan mana abin karyawa. Hibba ta yi wanke-wanke da shara, ni zan bugo ruwa daga burtsatsai in ɗora mana ruwan wanka in yi wa Larai. Hibba ma ta yi wanka sai mu shirya in kai Larai gidan Gwaggwalami mu kuma mu wuce makaranta. In gidanmu babu ruwansu da lamarinmu saboda halin Ima, babu wacce take shiri da ita hatta da iyayensa. Wannan dalili yasa suka zuba mana idanu. Ganin wahalar tana min yawa bana samun damar zuwa makaranta sai na je har gidan su Ima ina kuka na roƙe ta ta dawo ɗakinta amma sai ta kore ni. Kakata wato mahaifiyar babata ita ce ta bani haƙuri, a cewar ta laifin baba ne bai zo biko ba, babu yanda za a yi ta koma. Dama mahaifin Ima tsohon soja ne ya jima da rasuwa wurin yaƙi. Ita ce babba a gidansu sai kuma Hajara wato Gwaggwalami wacce tana gidan mijinta. Kawu Laminu soja ne yana Ilorin, sai Ayuba da Kabiru da suke zaune da kakata. Dole dai riƙon Larai ya koma hannun Gwaggo Larai wacce ke shayar da ita tare da goyonta. Wasa-wasa har aka share wata 3 baba bai yi maganar dawowar Ima ba, ita ma bata dawo ba. Lokacin mun yi hutu, lokacin baba na ta gini a cikin Zuru ba mu ma sani ba. Na roƙi baba alfarma za mu je hutu gurinta, bai hana mu ba. Muka haɗa 'yan kayan mu ina ta farin ciki muka tafi. Kaka ma na ta farin cikin ganin mu amma ban da Ima wacce ta yi ƙiba ɓulɓul ta ƙara kyawu abinta sai sheƙi take yi, alamar bleaching ta fara yi. Nonuwa sun cika sun tsatsaya kamar wata budurwa, ga duwawu ya burtsatso kamar wata budurwa. Ta yi hujin hanci da na kunne har guda uku, an sha kitso ƙananu na attachment. Tunda muka gaishe ta sama-sama ta amsa bata sake bi ta kanmu ba, ta ci gaba da amsa waya da manyan wayoyi daban-daban da alama dai da samari take waya. Raina idan yayi dubu ya ɓaci, har ta miƙe za ta fita da ɗan wani figigin mayafi sai na sha gabanta. Na ce menene haka Ima, kin daina son mu ne ko laifi muka yi miki kika banzatar da mu haka? Ta ce eh lallai Fati wuyanki ya isa yanka. Idan ma shine ya aiko ku sai ki koma inda kuka fito saboda na wuce sa'ansa yanzu, na fi ƙarfinsa, babu aurensa a kaina har idda na gama, to menene damuwarku? Farin jini ne Allah ya buɗa min, zawarawa fal sai wanda na zaɓa ehe. Na ce Ima yanzu rayuwar da kika zaɓa wa kanki kenan, kina raye kin mayar da mu marayun ƙarfi da yaji shikenan. Hannun Hibba na na riƙo da jakar kayan mu za mu wuce, kaka ta kira mu. Zaunar da mu tai tace Fatima ina so ku yi haƙuri da halin da mahaifiyarku ta jefa kanta a ciki, bayan ta ba ne haka Allah ya kaddaro mata. Ina fatan za ku ci gaba da taya mu da addu'a Allah ya ba su haƙuri, babanku ya maida ita ɗakin ta. Hutun da ba mu yi ba kenan da kuka kace kace muka dawo gida. Da daddare na samu babana na roƙe shi ya dawo da Ima. Ban taɓa ganin ɓacin ran babana ba irin na ranar.
Sai da na yi da na sanin yi masa wannan magana, inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. A cewarsa duk iskancin da Ima ke yi akan idanuwansa ne yana gani kuma ana kawo masa labari. Tun bata gama idda ba ta mai da kanta karuwar gida saboda kwaɗayi da son abin duniya. Dama rufa mata asiri yake yi tun kafin ya sake ta take satar hanya idan mun tafi makaranta, shi kuma ya wuce gurin aiki. Tana fita ne bin wasu mazan da aurensa. Harara ya zabga min ya ce, ina ma zargin ku nan ba 'ya'yana ba ne, musamman ke ɗin nan, ya nuna ni. Kila a can suka haɗa baki da baba mai niƙa ya ɗarka mata ciki, wai aka raina min hankali. Daga gama al'adar mace ban yi komai da ita ba sai ga ciki, saboda haka ne ma na ji ba zan iya ci gaba da zama da ita ba. Aure zan yi da na gama gina gidana. Ai kuwa ban sake cewa komai ba. Duk wani abu da kasan babbar mace na yi tun ina da shekara 12 na iya, kama daga girki, shara, wanke-wanke, ɗiban ruwa, wankin kayana da na Hibba da na babana, in goge mana tas da dutsen guga na gawayi, har kayan Larai ina zuwa gidan Gwaggwalami in ɗebo in wanke mata su tas. A ɓangaren Ima kuwa sai abin da ya yi gaba a harkar ta domin ta shahara. A cewar kaka tana iya yin sati ba ta gida. ‘Yan uwanta sun yi faɗa, sun yi rarrashi a roƙi babana a maida auren su ko kuma ta tsayar da mutum ɗaya cikin zawarawanta, amma ta ƙi, sai kowa ya zuba mata idanu. Shekara ɗaya cir da faruwar wannan al'amari babana ya gama sabon gidansa a cikin garin Zoro mai kyau da tsari. A wurinsu masu ƙaramin ƙarfi har kallon gidan ake zuwa yi. Babban ginin block ne da gate ɗinsa. Sai kuma ɗakuna da yawa, abin da ya gwanin ban sha'awa. Muna ta murna za mu koma sabon gida, a aure baba zai ƙara. Kwatsa mu rana tsaka sai ga Ima ta zo nan gidan da muke, da yake ba a koma sabon gida ba. Ita da ƙawayenta guda biyu suka zo bikon baba, wai ya mai da aurensa da Ima a tare a sabon gida da ita. Babana ya ci mutuncinsu sosai sannan ya kore su. Ima na ta burin ko ta halin yaya sai ta koma gidan nan, tunda da ita aka sha wahalar talauci, yanzu an yi kuɗi an juya mata baya. Bai sake bi ta kanta ba, ana ta shirye-shiryen aurensa. Mutane kala-kala Ima ta dinga turowa baba waya ba shi haƙuri, amma ya ce ya gama aure da ita har abada. Lokacin bikin baba ya yi mana sabbin kaya kala-kala, saboda na gama JS3 a lokacin ina da shekaru 13 ne, Hibba kuma na da shekaru 7, Larai shekarar ta 1 da wata 2. Ba a yi wani dogon bidiya ba aka ɗaura aure, amarya ta tare a sabon gida. Sai da ta yi sati ɗaya car baba ya zo ya kwashe mu, amma ban da Larai da ke gurin Gwaggwalami, muka koma sabon gida. Amaryar Samariya wacce ba za ta haura shekara 18 ba ta karɓe mu da farin ciki. Baba ya ce anti za mu rinka kiranta. Aka ware mana ɗaki ɗaya mai ɗauke da ban ɗaki a ciki da katifa wadda za mu rinka kwana. Farkon zama rayuwa ta yi mana daɗi sosai. Mun ji daɗi muna zaman lafiya da anti. Dama idan ina gida tare muke yin girki. Hibba na wanke-wanke da shara, almajiri ne ke ɗiban ruwa da sharar harabar gida da kuma yake kasuwa. Na samu gurbin karatu a SS1, Larai ma akan kawo mana ita ta yi mana kwana 2, ga Islamiyya muna zuwa. Kwatsam Allah ya ba anti ciki mai laulayi sosai da sosai, saboda ko ruwa ta sha sai ta yamansa. Ga kasala da kuma bacci, ko karan tsintsiya ba ta iya kawarwa. Dole ne ke tashi tun asuba in yi girki sannan mu wuce makaranta. Da na dawo zan ɗora abincin rana, la'asar na yi zan sheƙa islamiyya in biya karatu, zuwa 5 na yamma zan dawo, dole in yi tuwon dare, sannan da itace muke girki. Kankace me na yi baƙi na rame saboda tsabar baƙar wahala. Babu isasshen bacci, sai labari ya kai wa Ima halin da muke ciki. Tattaki ta yi har gida ta ciwa anti mutunci saranta har da barazanar duka. Babu yadda ban yi da Ima ta tafi ba kada baba ya dawo ya same ta, amma fafar ta ki tafiya. Ita kuma anti abin ya yi mata ciwo, ta yi kuka sosai ta kira baba a waya. Ima ta ki tafiya sai ga baba da motar ɗan sanda guda ɗaya an zo kama ta. Ko da Fatima ta zo nan a labarin kuka ne ya ci ƙarfinta sosai, ni kuwa sai na rungumo ta gefe na ina share mata hawaye da hannuna na ce, "Sorry Fatima, I really feel your pain. Ki daure ki ci gaba. Ba mamaki akwai ɗimbin alheri a zamana da ke, shi yasa Allah ya haɗa mu, amma ban so Allah ya haɗa mu ta hanyar banza ba." Murmushi ta yi ta ce, "Lamir kenan, komai kaga ya faru da bawa Allah yana sane, akwai dalilin da yasa hakan ya faru." Wallahi ina tuna lokacin da 'yan sandan suka shigo suna tambayar wace ce Ima, sai Hibba ta fashe da kuka tana faɗin, "Wayyo mamata, dan Allah ku rabu da ita, bata yi komai ba." Ni ma kuka nake yi ina ba wa baba na haƙuri, amma ko kallo na bai yi ba. Yana magana ne da ɗan sanda yana faɗin, "Me kuke jira da ita ne? Ku tafi da wannan muguwar matar." Ai kuwa Ima ta ke kashe ƙasa akan babu inda za ta je tunda bata yi komai ba. Wayar ta fito da shi tana burgar wai sai ta yi magana da lawyer ɗinta, idan ya aminta da ku kenan. Murmushi mai ciwo Fatima ta yi tana kallo na.
Ta ce, "Allah sarki mama ta Ima, idan da a ce ta samu ilimin boko mai zurfi da an yi tsayayyar mace. Ka san Allah, wai tsayuwar nan da aka yi ta yi waya ba sai ta rarraba ƙarfe ta rabka wa anta a tuntsiraren cikinta ba, ai kuwa ta ƙwalla ƙara kafin ta kai ƙasa. Babana ne ya taro ta yana farta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta kashe min mata." Yan sanda kuwa suka yi kan Ima aka cafke ta tare da ɗaura mata ankwa a hannaye. Dariya take ce da shi ta ce, "Garan tafi gidan yari da dalili mai ƙarfi, kuma bari in faɗa maka Maniru, ko kwana ba zan yi ba za a fito da ni." Hibba ce ta rungume Ima tana kuka saboda Allah ya ɗora mata tsoron 'yan sanda. Ni dai ruɗewa na yi, na rasa wurin wanda zan nufa, na tsaya kamar an dasa ni har aka shige da Ima bayan motar. Baba ne ya cicciɓi anti ya shigar da ita motar saboda za a wuce da ita asibiti. Ta riƙe cikinta wanda ba zai wuce watanni 5 ba, tana ta faman salati da cije baki, alamar tana cikin ciwo sosai. Kururuwar Hibba da 'yan sanda suka turo daga motar ta faɗo ne ya maido ni cikin hankali na. Riko ta na yi duta kukkuji a kafa da hannu muna ta faman kuka. Sai da muka yi mai isar mu sannan muka yi gidan Gwaggwalami a ƙasa, duk da cewa akwai nisa daga sabon gidan namu. Asibiti aka fara kai anti, sannan aka wuce da Ima station. Ko da likitan ya duba abin da ke cikinta ya lalace, aka ce da baba za a yi mata ƙarin ruwa saboda ta galabaita ta fita hayyacinta. Za a zuba wani allura a cikin ruwan wanda zai taimaka mata abin da ke cikinta ya fito, ba sai an yi mata aiki ba. Amincewa yayi, aka rubuta duka abin da ake buƙata, aka bashi takarda ya wuce ya siyo. Nan take aka saka mata. Ima kuwa ana isa ta kafe kai da fata, wai ba za ta shiga sal ba sai ta yi magana da lauyanta. Ashe DPO bazawaranta ne, ya amince aka bata dama. Cikin zawarawanta ta kira wani alhaji ta faɗa masa, ya ce yana nan tafe. Ai kuwa aka amshe wayarta da sauran tarkace aka rufe ta. Da kuka muka isa gidan Gwaggwalami, nake faɗa mata abubuwan da ke faruwa. Hakika hankalinta in yayi dubu ya tashi, sai ta hana mu zuwa mu faɗa wa kaka saboda tana da hawan jini da ciwon siga. Ta tambaya wani police station ne aka tafi da ita, nan nace mata gaskiya ba mu sani ba. Zama muka yi jingun jingum, ta tambayi asibitin da aka tafi da anti, shi ma ba mu sani ba. Mijinta ta yi wa magana ya aminta, muka kwasa sai gidan kaka. Baba yana can asibiti hankali a tashe, ya kira 'yan uwan anti ya faɗa musu ba ta da lafiya. Ba su ɗauki lokaci ba sai ga su sun zo da yawa. Nan ko suka fara tambayar lafiya. Sai dai bai faɗa musu gaskiya ba, ce musu yayi ta faɗi ne kawai akan cikin. Muna gidan kaka, Gwaggwalami ta kira sauran ƙannanta da suke gari, su kawo Ayuba da Kabiru, ta fayyace musu komai. Tsaki suka ja suna Allah ya ƙara, idan mata su ne kada, idan mata tasu ne wallahi kada a sake ta, saboda zaman su da Ima a gidan kamar dole ne. Babu mai shiga sabgar ɗan uwansa saboda tana ɓata musu suna a gari. Sun yi mata faɗa ta ƙi dainawa, sai zaman ya koma kowa tasa ta fishe shi. A station kuwa ba a cika mintuna 10 ba sai ga wayar chairman ɗin da Ima ta kira, ya ba da umarnin a sake ta. Muna gida zaune jungun jungum, kaka ta yi juyin duniya, ba mu faɗa mata komai ba, sai ganin Ima muka yi ta shigo, wayar ta a kunne. Da alama ƙawayenta take bawa labarin abin da ya faru. Ganin ma a gidan ta cire wayar a kunnenta ta ce, "Dan ubanku ku tashi ku bar nan gidan, ku koma gidan ubanku can ku ƙarata, idan ma kashe ku za su yi ni babu ruwana, ba na son ganin ku." Haushinta ne ya kama ni. Na kama hannun Hibba muka yo waje, Gwaggwalami ta biyo mu, sai ta samu abin hawa ta ɗora mu sannan ta wuce nata gidan. Ko da muka isa gida baba ba su dawo ba, gidan yana nan a buɗe haka muka shiga. Ganin zaman ba zai mun ba sai na ɗora girki. Baba na asibiti hankalinsa tashe saboda ruwan da aka ɗaura wa anti har ya kusa ƙarewa, amma tana nan a wahale abin ya ƙi fita. Sai jini take zubarwa sosai ba na wasa ba. Shawara likitan ya bayar a yi mata aiki duba da yawan jinin da ke fita. Baba ko ya amince da hakan, aka shiga ɗakin aiki da ita. Nan take aka saka ƙarafuna aka janyo bebin wadda siffar namiji yake da shi, sannan aka yi mata wankin mara. Jini aka nema saboda ta zub da jini sosai. Baba ya ba da nasa, aka gwada kuma yayi daidai. Nan aka ɗebi leda biyu aka saka mata, sannan aka haɗa da ƙarin ruwa leda ɗaya. Dole dai sai da ta kwana. Muna gida jungum jungum, babu waya kuma bamu san asibitin ba. Haka muka yi ta zaman jira har yamma baba bai dawo ba. Gashi babu wutar NEPA, ko ina yayi duhu. Sai bayan sallar isha'i sannan baba ya dawo. Gaishe shi muka yi da tambayar ya mai jiki, sai bai amsa mana ba, ya shige cikin ɗakinsa. Shiru shiru bai fito ba har wani lokaci, sai gashi ya sauya kaya ya dawo falo ya zauna, fitilar wayarsa ya kunna. Kusa da shi na duka har ƙasa na ce masa a kawo abinci, a taƙaice ya ce a'a. Ashe ya samu labarin an saki Ima bayan abin da ta aikata. Gashi kuma har an rasa abin da ke cikin anti. Wayarsa ya janyo, na ji yana magana akan shi ba zai yafe ba, zai shigar da ƙara kotun musulunci a gobe. Ciki na ne ya ɗori ruwa, ai kuwa na kasa bacci saboda abin ya zamo mana bibbiyu. Baba na fushi da mu, sannan kuma za a kai mama kotu.
Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.